Da haka wannan ba daidai bane, malam. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ka ga lokacin ko rahamarsu da ulfa din tsakaninsu da yan biɗa ya fi tsakaninsu da ahlus sunna, yan uwansu da suke cin gyaran su. Duk fa abin da aka ce malam Idris yayi shine ya ci gyaran wani, ya ce ba daidai ba, wani ya kaza ya ce ba daidai ba. A wai abin da ake so, wanan da ya kaza ɗin nan shine a same shi a lungu a ce masa to kaza ɗin nan ba daidai bane, hannu dai haka dai a lallashe shi dai. Ina fatan fahimta. In ya yarda to shikenan, in bai da kuma a ja baki a shiru. Ina fatan fahimta. Very recent abin da ya faru da Malam Kabir Gombe a bikin gidan Kwankwaso, ko bai faru ba? Wannan abin da daidai ne? Dukkan mun sani, ya sani, kuma an sani a cikin littafan fiqihu da littafan ina ne, duka an san cewa in walima ta ƙunshi ma'asiya ba a zuwa, sai dai in dan a inkari. To ga ma'asiya ta bayyana a ciki, yarinyar nan, yaron nan ba mijinta bane, sun zauna ga kujera kujera, ku kuma da tawaga ko nan gaba ɗaya an decoration da gabata, sannan kayan da ta sa gaba ɗaya ba su cika ƙa'idoji na shari'a da mace za ta bayyana akan waɗannan ba muharramata ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To dan ta sa ta ɗarfa wuyanta nan wajen, amma ba abin da baka gani a sura jikinta, tozon nonukanta ana gani, duwawukanta da kuma ana ganinta, nan jijjikinta kayan sharasha ana kallo. Wannan kowa san ba shi abin na shari'a ba, amma kuma har malam ya iya buɗe baki cewa to wannan mata ma su koyi da ita. Ina fatan fahimta. To yanzu case ɗin shine, idan Malam Idris ya je ko wani malami ya ce malam wannan abun ba daidai bane a ƙasa ɓoye, yaushe za a gyara wannan ɓannas? Yaushe za a gyara ta? Domin abu ne da ya faru mene in shi munkar ɗin alanan aka yi shi, kuma zai yaudar mutane da yawa abin. Don haka inkari ya zama wajibi mene a yi shi alanan, a ce wannan abin da Malam Kabiru Gombe ya hafizahullah ba daidai ba ne, muna fatan Allah ya shafe mishi kuma Allah ba shi kuma gyarawa. Shi ma da ya ji ko da an game da bakan magana sai ce kai jama'a, na yi review akan wannan karatun, wannan abin da na je ba daidai ba ne, kamata ya ce shiga kaza, ta zama mace mai kunya, ka a ganta cikin jama'a ana kaza ana kaza, bai cin duk ya wannan zai ce ya warware wannan karatun nashi. Ina fatan fahimci wannan abin. Wataƙila an sa, amma gashi nan mutane suna references da shi, gashi nan ai duk ilimin ka ba kai Malam Kabiru Gombe ba, duk kaza baka kai ba, gashi nan shi ma ya je dina, ya je kaza. Kaga haka wannan abin da ya kwara ɗaya ta yau shi ba abin da yake ga nan ya zama sanadiyar wasu halatta da yawa abubuwa ma da ake kuma. To shine laifin, shine in aka ce kaza ba dai sai mu ce sai ya fusata cewa to shikenan, ko shi ya fusata ko ƴan ba na iya su kewaye da ce mene an ci mutuncin shi. Na fata kun fahimci wannan abu.